Masu tsananin bincike sun yi taɓin alli da Kiristoci, wai sun fassara sunan ba Ruhul Haƙi ba. Aka dinga ɗauko ilimin luga da fassara, aka ce ƙarya kuke yi, Ruhul Haƙi ake nufi. Ruhul Haƙi shine Annabi. Ya ce idan bai zo ba, komai dakatawa zai yi. Wannan shine mukaminsa a gurin su anbiya'un da suka san shi. Sai Allah ya taimake mu, mu shine annabinmu. A ce ka je rauza, a ce ga ka gashi yanzu, ka ne masa ansa, ka ne masa sallama, yana ansa ma. To ba sai ka je raula ba ma, kai a yanzu ma kai masa, ka kira sunansa. Idan za ka ji Shehu ya ce unadi Rasulallahi fi kulli halatin, kullun kiranka nake yi, ilaihi masiri wa huwa qasdi wa manhaju. Eh, kai ne hanyata, kai ne makomata, kai nake so fi zahir wal baɗin. Allah ƙara masa tsira da aminci. To saboda haka an ambaci Annabi da haka manzo Allah ya ce ka zo duniya ka kama aikin yi min salati. Idan kai min salati, duk damuwa ka za ta tafi. Mun gode Allah.
وعن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Daga Sayyidina Aliyu dan Abu Ɗalibin, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Abu Huraira.
إن البخيل كل البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي.
Hakikar marowaci dukkan marowaci shine wanda aka ambace ni a gurinsa bai yi min salati ba.
وعن أبي هريرة قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم.
Daga Sayyidina Abu Huraira ta Allah yadda da shi, ya ce baban Alƙasim ya ce,
أيما قوم جلسوا مجلسا ثم تفرقوا قبل أن يذكروا الله ويصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم كانت عليهم من الله ترة.
Ya ce dukkanin mutane da suka zauna a wani mazauni, suka yi wani majalisi, sannan suka tashi ba su ambaci Allah ba, ba su yi wa manzon Allah salati ba, wannan zai zama wata tawaya ce a tare da su daga Allah.
إن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم.
Ta kan wannan in ya ga dama duk watsa su a jahannama, in ya ga dama kuma ya ce ya yafe musu. Me yasa suka zauna ba su faɗi shugaba ba? Ashe kaga majalisar mu, mun gode Allah.